Karatu ake na Daura, Abu Yasir Institute da Hausa, ɗauka muke mu yaɗa don ci gaba ga kowa. Karatu ake na Daura, Abu Yasir Institute da Hausa, ɗauka muke mu yaɗa don ci gaba ga kowa. Karatu ake na Daura, Abu Yasir Institute da Hausa, ɗauka muke mu yaɗa don ci gaba ga kowa. Karatu ake na Daura, Abu Yasir Institute da Hausa, ɗauka muke mu yaɗa don ci gaba ga kowa. Allahu na yi roƙo duk sanda za ni ɗauko waƙa, ka bani iko, yardar ka mun ka nema. Ka taimaki tashar mu da masu tallafin mu a ko'ina aji mu, addini ya ƙara tsayewa. Karatu ake na Daura, Abu Yasir Institute da Hausa, ɗauka muke mu yaɗa don ci gaba ga kowa. Ga malamai ƙwararru, darasin siya kwatsaro, sai ɗalibai su taru, ilimi suke ta nema. Daura ta ilimi ce, cikin kwanaki kaɗan ce, a ba da ilimi wadace, mu ɗauka mu kai ga kowa. Karatu ake na Daura, Abu Yasir Institute da Hausa, ɗauka muke mu yaɗa don ci gaba ga kowa. Ina masu san Daura, ku zo gurinmu za ku mora. A tashar mu mun ka ɗora Abu Yasir Institute da Hausa.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين لا يؤمنون بالآخرة ليسمون الملائكة تسمية الأنثى وما لهم به من علم إن يتبعون إلا الظن وإن الظن لا يغني من الحق شيئا فأعرض عمن تولي عن ذكرنا ولم يرد إلا الحياة الدنيا ذلك مبلغهم من العلم إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بمن اهتدي. ولله ما في السماوات وما في الأرض ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى. الذين يجتنبون كبير الإثم والفواحش إلا اللمم. الذين يجتنبون كبير الإثم والفواحش إلا اللمم. إن ربك واسع المغفرة هو أعلم بكم إذ أنشأكم من الأرض وإذ أنتم أجنة في بطون أمهاتكم فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقي. صدق الله العظيم.
Za mu so mu saurara ɗaya daga cikin ɗaliba, ita ma ta zo ta albarkaci wannan taro namu daga wasu ayoyi daga cikin Alƙur'ani mai girma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله إذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة إني أراك وقومك في ضلال مبين. وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين. فلما جن عليه الليل رأى كوكبا قال هذا ربي. فلما أفل قال لا أحب الآفلين. فلما جن عليه القمر فلما جن عليه القمر قال هذا ربي. فلما أفل قال فلما جن عليه الشمس بازغة قال هذا ربي هذا أكبر. فلما أفلت قال لئن لم يهدني ربي لأكونن من القوم الضالين. إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين. صدق الله العظيم.
Na'am, Allah ya saka da alkhairi. Har yanzu dai muna nan muna filin sharan fage gabanin malamanmu su iso, gabanin shugabanni su iso, wanda yau mun riga da mun san cewa taronmu nan ya ɗan yi karo da wasu tarurruka da ake yi a cikin wannan gari mai albarka, ta yadda cewa akwai aurarraki wanda na masu gari a cikin garin Misau ɗin nan, wanda duk gaba ɗaya taron ya kwashe mana baƙinmu da malamanmu. Amma insha Allah muna sa ran zuwan wasu daga ciki, sai su zo, in sun zo ma ɗora daga inda muka tsaya. Gabanin mu ɗora, zan so idan da Malam Aliyu Bala ko Malam Abu Hanifa na nan, akwai abin da suka fara jiya aka ɗan katse su, wanda tun daga gabanin yamu yamu ne zai zo ya ɗan ƙara koda na minti 5 haka, saboda mahimmancinsa ga ɗalibai. Ina ganin wannan abin da saƙon da suke isarwa yana da matuƙar mahimmanci, wanda shi zai baka khibra ta yadda za a yi ka samu dama na zuwa ƙasar Saudiyya karatu. Ai yana da muhimmanci ko? To kusan Aliyu Bala in yana kusa, ko Malam Abu Hanifa, jiya an ɗan katse mu, su zo su ɗan lakasa mana wani abu a ɗan takaitaccen takaitawa. Na'am, Malam Aliyu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، وسلام على رسوله المصطفى وآله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا ونعوذ بك من علم لا ينفع. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. في الدرس ai ba darasi zan yi ku. A bayanin da muka fara yi jiya, ko wance muka yi jiya ma, don ba za mu ce muka fara yi ba, mun yi bayani hanyoyi da ɗalibi zai cika jami'a. Abin da zan ƙara da shi a nan wajen shine, da yawa daga cikin 'yan uwa Waɗanda suka cika jami'a sun fi ba da ƙarfi wa jami'a guda ɗaya, ko in ce jami'an da suka fi sani ita ce Jami'atul Islamiyya da take Madina. Duk da shi ita ce uwa, ita ce kuma jami'a wanda asali an assasa ta ne, dama an kafa ta ne don ɗiban ɗalibai waɗanda suke 'yan wajen Jami'atul Islamiyya su zo su yi karatu, 'yan wajen ƙasar Saudiya su zo su yi karatu a wannan jami'a, domin su koma gida, liyunziru qaumahum idza raja'u ilayhi, dan su koma gida su je su karantar da mutanensu. To amma banda ita akwai jami'o'i wanda sun kai sama da 25, kamar jiya aka ce guda 25 a shekaran bara ko bariya, shine lokacin da na yi ta'amuli da portal ɗin sosai. Ina tsammanin jami'o'i wajen 48 ne, wanda idan ɗalibi ya cika kowace daga cikin wannan jami'ar kuma zai iya samun admission ne ya je yi karatu a kowanne daga cikin waɗannan jami'ar. Daga cikin miza na waɗannan jami'o'in shine idan kana buƙatar karatun boko, za ka iya ci karatun boko, ka je ka yi karatun boko a wannan jami'ar, banda karatu na addini. Sa'annan kuma wani gaba mai mahimmanci shine ɗalibai suna samun matsala wajen ɗaura takardu. Me nake nufi da suna samun matsala wajen ɗaura takardu? Na daga cikin matsalar da ake samu shine wajen saka certificate of birth, ka je ka saka certificate na gama secondary school, ko wajen saka international passport ka je ka saka wani abu daban. So wannan na daga cikin abin da ke jawo ma ɗalibi matsala, ya zama an yi rafdin wato ainihin kabul nashi. Don haka idan za ka cika ko kuma za ka gaya ma da ka ba da kafe ne ko masu cikawa su cika maka, ka tabbatar waɗanda suke ƙoƙarin cika wannan suna da khalfiyya, sun san ya ake a cika, sun san kuma abin da ake buƙata, sun san kuma kowane feji me ya kamata a ɗaura a wannan fejin. Ina fata mun fahimci wannan zancen. Sa'annan na gaba, abin da ya shafi wajen buɗe account, shi ma na daga cikin kuskuren da ɗalibai suke yi, shine ka zo buɗe account sai ka saka wani email, ya zama email ɗin ba daidai ba. Ina fata an gane. Su kuma sai su tura da message a wancan email ɗin da ka saka ba daidai ba, imma iya kasance email ɗin wani ko kuma kwata-kwata ma wannan email ɗin kuskure ne. An gane? Sai ya kasance kuma ka yi ƙoƙarin buɗe account ɗin da namban passport ɗinka. Lokacin da aka buƙaci email da namban passport, idan ya kasance wani waje yana buƙatar email da namban passport, to ka riga da ka sa namban passport ɗinka. Lokacin da ka zo amfani da wannan namban passport ɗinka, da su ce wannan namban passport ɗin an riga da an buɗe account da shi, kuma alhali an tura da OTP ko kuma an tura da message wanda zaka je ka yi ta'akidin email ɗinka ta wancan email ɗin, kai kuma baka da wannan email ɗin. To ka nan ma ka shiga gari, ka samu matsala. Don haka na daga cikin abu mai muhimmanci mutum ya lura shine namban passport. Ina fata an gane. Namban passport yana da muhimmanci. Lokacin da ka zo cikawa, ka tabbatar da cewa namban passport ɗinka daidai ne. Sai sa duk wani wanda zai cika ko zai ba ma cafe su cika masa, nake ba da shawari ya kasance yana wajen da a cika masa komai da komai. An fahimci wannan? Sai na gaba, shi ma wani kuskuren da ɗaliban suke yi, za ka ga ɗalibi ya je ya ba da cafe a cika masa, sai bayan sun cika masa ce masa ga me ake ce masa, ga account da muka buɗe maka, ga email, ga password, ga komai, amma wani jami'a ne kuka cika mun? Sai kasance su ce masa su sun manta wannan jami'an, saboda alhali suna cika ma mutane da yawa. Sai ka samu a rana sun cika ma mutane 30, 20, 50. An gane? To sai ka tambaya wani jami'a ne suka cika maka, sai su ce ba san wani jami'a suka cika maka ba. Yanzu misali, wani daga cikin mu ɗalibai zai kasance wani yana Jami'atul Malik Khalid, wani yana Jami'atul Islamiyya a Madina, wani yana Jami'atul Bisha, wani yana Jami'atul Imam. Sai aka samu ɗan wani ƙofa, wani ya ga wani cewa wato ainihin ya ga wata dama da zai iya ba da shawari kan a rashaha ɗalibi kaza, sai ce ina neman ɗaliban da suka cika jami'a kaza, a turo min da raqamut talab na jami'an da suka cika, na ɗaliban da suka cika misali Jami'atu Jazan. To kai baka san ma wani jami'a ka cika ba. Kai wato saboda kuɗin Saudiya ka tura mai da raqamin talab ɗinka, an kai Jami'atu Jazan sun buga raqamin talab, suka ce wannan bai da talab a jami'ar mu. Kaga misali kaiwa da aka yi kasa an yi asara, an yi asaran wani wanda da sunan wani aka bayar, wataƙila da yanzu an rashaha shi. Ko kuma ya kasance kai baka san ma wata jami'a ka cika ba, an ce kawo raqamin talab ɗinka, misali muna da wani wanda zai duba mana a jami'ar, an ce ka kawo raqamin talab, ka ce kai baka san wata jami'a ma ka cika ba. Kaga wannan kuskure ne. Sannan sai na gaba, jami'at ɗin nan da akwai jami'at da suna ɗaukan mata. Daga ciki akwai Jami'at Amira Nura Binta Abdurrahman. Yadda Jami'atul Islamiyya take jami'a ce ta zallan maza, Ita ma haka Jami'at Amira Nura Binta Abdurrahman jami'a ce ta zallan mata, wanda na taɓa cika ma matata wannan jami'ar, har ta samu tarshihil mabda'i a wannan jami'a, har sun buƙaci da in turo da wasiƙatar zawaj, in turo da abin da ke nuna cewa ni ina zaune a Saudiya ta email ɗinsu. Daga baya ni da kaina ne, ba rafadi suka yi ba, ni ne rafadin, na ce musu ba na so, saboda Riyadh ya mun nisa. Na nema mata jami'ar da muke, ta ci gaba da karatu a jami'ar da muke. Sannan akwai Jami'at Taiba, su ma suna ɗaukan mata. Akwai Jami'at Malik Abdulaziz da wasu jami'o'i wanda suke ɗaukan mata. Waɗannan dai da na ambata musamman guda uku nan suna daga cikin jami'o'i da suka fi ɗaukan mata. Ina ga zan takaita haka saboda lokaci. Allah subhanahu wataala ya ba da sa'a. Allah subhanahu wataala ya taimake ku wajen cika jami'a. Allah ya sa wata rana muna tare da ku a mamlaka muna karatu.
To, masha Allah, Allah maɗaukin sarki ya saka da alkhairi Malam Aliyu Bala. Muna fatan cewa kafin wani shekara a ɗaliban da suka yi musharaka a wannan dauran mun samu aƙalla mutum 20 ko 30 wanda suka samu jami'a a Madina ko a Saudiya gaba ɗaya. Ban ji kun ce amin ba. Ba kwa so ne? Har mata ma yanzu akwai jami'an mata ma suna samun daman tafiya. Ba kwa so ne? To Allah maɗaukin sarki ya taimaka. Yanzu tilka'iyan kai tsaye za mu fara a tattauna abin da ya tara mu a nan. Kamar yadda na faɗa a farko, mun shirya daura na tsawon sati guda, mun samu adadin ɗalibai da ba zai gaza 200 da 'yan kai ba, waɗanda suka ba da lokacinsu, suka ba da dama, suka zo suka zauna, aka yi karatu na tsawon kwana 5, aka yi jarabawa, kuma yau Allah ya gwada mana cewa gashi mun zo ranar da za a rufe wannan daura. Wannan ba ƙaramin ni'ima ba ne a ce za ka tara ɗalibai sati 2, sati 3, kana shela cewa ka shirya daura, wa zai zo ya yi. Ba mu yi tsammanin za mu samu ɗalibai haka ba, saboda yanayin rayuwa da ake ciki. Akwai wanda ya taso daga Toro, wani ya taso daga Azare, wani ya taso daga Ningi, wani ya taso daga Alkaleri. A duk yanayin kuncin rayuwar nan da ake ciki, kaga wannan ya gwada mana cewa kuna da ƙoƙari, kuna da shauƙi. To saboda haka wannan ba ƙaramin ni'ima ba ne. Sai mu gode wa Allah maɗaukin sarki da ya mana wannan ni'ima. Al'ada ne, ɗabi'a ce, wanda idan aka kammala irin wannan karatuttuka na kwanaki na mako guda, daga ƙarshe za mu so mu haɗu mu ga cewa a cikin karatuttukan da aka yi su waye ne suka ɗan yi ƙoƙari. Jarabawar da aka yi ba yana gwada cewa wane ya ci jarabawa ya ci na ɗaya shi ya fi kowa ba. Ɗabi'a ce kun riga da kun sani, a aji za ka ga akwai wanda yake da ƙoƙari, in malami zai yi tambaya zai amsa, amma kuma in aka zo jarabawa sai ka ga ba shi ba ne na ɗaya. Haka ne? Wanda yake na ɗayan in aka zo ana tambaya a aji sai ga magana ma yana masa nauyi, ba zai iya ba. Shi jarabawa mi'iyar ce kawai wanda ake ƙoƙarin a ɗan tantance in za a yi irin wannan taro, in za a yi irin wannan rufewan, saboda kowa mai ƙoƙari ne, saboda jarabawan an yi ƙoƙari, kowa ya ƙoƙari. Har ajin Hafsa, Allah ya saka musu da alkhairi, sun yi ƙoƙari fa. To saboda haka za mu kira ɗaya daga cikin ɗaliban daura ya zo ya buɗe mana ya mana karatun Alƙur'ani, shi ma wanda dama shine rasmiyan aka ba da sunan shi ya zo ya yi karatun Alƙur'ani. Shine ajandan mu dama na farko. Dama na gaya muku wancan ai duk somin taɓi ne ko? Daga cikin ɗalibai muna da Abdullahi Abubakar Hamza. Ina yake? Abdulhalim Abubakar Hamza. Abdulhalim Abubakar Hamza. Yana kusa? Yana kusa? Ina to Abdulmuhsin wansa ya zo ya ƙwace shi, in ba haka ba muna bin su bashi.
In ba samu yaron ba, ba da baban ba.
To kun ji in ɗan bai zo ya ceci baban ba, baban shi zai mana karatun Ƙur'ani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Masha Allah. Allah ya ƙara ma rayuwanka albarka da kai da mahaifinka da sauran al'umma gaba ɗaya. Abu na gaba shine jawabi na taryan baƙi, welcoming address kenan, daga shi mai masaukin baƙi wanda yake shine darakta na wannan markazi Ta'asilul Ilmi, a Sheikh Dr. Abubakar Hamza Zakariya, wanda shine cikin yardan Allah ya nema mana wannan waje muka zo muka yi daura na tsawon kwanaki. Shine mai masaukin baƙinmu, saboda haka shi muka ɗora masa nauyi ya zo ya mana abin da ya shafi welcoming address na maraba da baƙi. Duk da dai baƙin wasu suna kan hanya, duk lokacin da wani ya zo yana cikin aikinsa za mu buƙace shi ya zo ya masa maraba. Dr. Abubakar Hamza, falyatafaddal mashkuran ma'ajura.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فإنه من دواعي سرورنا أن أقف بين أيديكم أيها الحضور المبارك، أيها الإخوة الأساتذة الذين قاموا بتدريس الإخوة في هذه الدورة العلمية المكثفة التي تقيمها اتحاد ولاية بوتشي في دورتها ال18 في هذه السنة الدراسية 1447 من الهجرة النبوية الموافق 2025، أن يجتمع هؤلاء الأساتذة وهم إخوتنا المتخرجون من جامعات المملكة العربية السعودية، وكذلك الإخوة الدارسون حاليا بتلكم الجامعات المباركات، أن يجتمعوا في هذه الإجازة الصيفية في هذه المدينة، مدينة ميسو، لإقامة هذه الدورة لمدة أسبوع، حيث ابتدأت من يوم 12 من شهر يوليو حتى هذا اليوم، وهو يوم 19 من هذا الشهر، لإقامة هذه الدورة المباركة، والتي نسأل الله أن تكونوا انتفعتم بها وأن تأخذوها لتقوموا بنشرها في أمتنا الأمة الإسلامية. فأستغل هذه المناسبة في أن أرحب بضيوفنا الذين استجابوا ولبوا دعوتنا فجاءونا من هذه المدينة ومن غيرها، حيث إنني أرى أخا مباركا وهو الأخ بلاربي موسى والأخ محمد محمد ألباني، وكذلك من هنا أرى كذلك أحد الأئمة الذي اعتاد أن يأتي هذا الجامع من مدينة أزري، ألا وهو أبو أحمد محمد بلو أحمد، ثم بقية المدرسين وبقية الطلاب من القسمين، قسم الذكور وقسم الإناث. فنسأل الله أن يتقبل من الإخوة هذا الجهد، وأن يديم نفعه في هذه الأمة، وأن لا ينقطع هذا المشروع وهذه الدورة. نفرح جدا بإقامة هذه الدورة في هذا المركز، وهو مركز التأصيل العلمي بمدينة ميسو، بعد أو بعيد الانتهاء من تلكم الفصول التي أقمنا فيها الدورة. نسأل الله أن يبارك في المركز وأن يبارك فينا أجمعين. كما أنه لا بد وأن نعود إلى لغتنا مثل ما أمرت به. Ina maraba da 'yan uwa masu albarka gaba ɗayanmu, baƙinmu da suka zo daga garin Azare, kamar yadda ake ganin shigowansu, tun daga darekta na Ummul Qura da su Malam Hasur da Muhammad Awwal, ga su Malam Balarabe Musa, ga su Malam Muhammad Muhammad Albani, ga su Malam Abu Ahmad Bello Ahmad Musa. Duka waɗannan 'yan uwa sun zo ne a wannan munasaba, munasabar rufe daurar da aka yi tsawon sati ana gabatar da karatuka a ciki, daurar Bauchi, jihar Bauchi, ta ɗaliban da suke karatu a jami'o'in Saudiya, wadda aka gaya mana cewa jami'o'in da ake samun karatuka a cikinsu, guraben karatu a cikinsu a Saudiya yanzu sun kai kamar 25 ko fiye da haka. To amma dai babba a cikinsu Aljami'atul Islamiyya da kuma Jami'at Malik Khalid da take Abha. To muna maraba da waɗannan baƙin namu da suka zo don su taya mu farin cikin kammaluwan wannan karatu cikin kwanciyar hankali da lafiya da samun nishaɗin karatu ɗin, kamar yadda kuma muke roƙon Allah Ta'ala ya sakanta wa 'yan uwanmu waɗanda suka zo hutu, wanda dama irin wannan daura ana yin ta ne a lokacin hutu. Ana yin ta a lokacin hutu, sun gama karatun wani session sun zo hutu, sai su haɗu da 'yan uwansu da suka gama suka dawo gida, wanda ya samu zarafi daga ciki, wanda adadin ɗalibai 'yan Bauchi wanda suka yi karatu suka dawo da wanda suke karatu ana maganan wajen 60 ne ko fiye da haka. Don haka akan samu mutum 30 ko mutum 25 ko 40 gwargwadon dama da aka samu su zo su gabatar da waɗannan karatu. Sa'an nan kuma waɗannan fuskoki da muka zauna da ku na tsawon sati, wanda kuka zo daga local government daban-daban, kuma muna maraba da ku a wannan majalisi na ƙarshe, wanda bayansa kowa zai koma yankinsa. Muna roƙon Allah Ta'ala ya sa kun amfana da abin da aka gabatar, kuma ya zama allura a gare ku a harkar neman ilimi. Muna muku fatan alkhairi, mazanku da matanku. Allah Ta'ala ya sa a yi wannan zama a gama shi lafiya. Allah mana albarka. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina godiya da wannan dama da aka bani. Bismillah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya dakta, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka a gidan aljanna. Idan na riga ka ma babu laifi, insha Allah. Allah ya ƙara wa dakta albarka. Wannan irin gida irin shine irin gidan da ake so. Bayan ɗan shi ya fesa karatun Alkur'ani, shi kuma ya zo ya fesa mana Larabci. Idan ka je ka gidan dakta, za ka ga abubuwan mamaki da yawa. Kuma ‘yan uwa, limithli hadha falya'malil amilun, da ilimi ake gadara, ba da kuɗi ba. Yau ka yi kuɗi, gobe ka zama matsiyaci. Kun taɓa ganin mai kuɗin da ya zama jahili, au mai ilimin da ya zama jahili? Shi ilimi kullum gaba-gaba ne ko? Kulun kulu fit abu dunkule, kalau na kale.
Waƙa ta fara.
To Allah Ta'ala ya ƙara albarka, dakta. Bayan haka muna maraba da manya-manyan baƙinmu da suka iso daga garin Azare. Ciki akwai ɗaya daga cikin yayunmu a Jami'a Islamiyya, kuma yaya na jini, Malam Bello Ahmad Musa, gashi nan yana zaune a filin nan tare da mu.
Akwai Malam Yahya Hasur Mukhtar, wanda yana daga cikin wanda suka koyar da ku a wannan daura ɗin, shi ma ya samu daman halarta, muna maka barka da zuwa. A tare da su akwai malaminmu Malam Tata, haka aka fi sanin shi. Idan ka san, in baka san shi ba, na san ka san Ummul Qura Science Academy na Azare. Dole za ka santa ita in shi baka san shi ba. To dai shi ma ya zo yana tare da mu. Idan kuka ga wani wanda shi ba fari ba ne amma ya fi farare kyau da iya kafa hula, to shi ne Malam Tata. Ga tabarau, ga shi ya yi dariya. Dama in kana da kyau aka ce ka ƙara da wanka. Malam, ban san ko matan shi sun kai huɗu ba, kafin a tashi da za mu san yadda za a yi a nan wurin insha Allah. Tare da shi kuma akwai ɗaya daga cikin mahaifi a wannan taro da ake yi, ainihin Malam Awal Azare, Alhaji Awal Azare, shi ma ya zo yana tare da mu. Shi uba ne a gare mu ɗaliban jami'a, kuma mai hidima wa ɗalibai idan aka zo a neman ilimi. Muna fata duk wani mai shekaru da hali ya zama irin shi. A yi kabbara. To Allah ya saka muku da alkhairi. Akwai kuma ɗaya daga cikin yayinmu a wannan garin, Malam Hassan Abdullahi, wanda a yanzu haka shine a ainihin mataimakin shugaba na MSS na Misau, wanda ni dai a iya inda dama na san shi shine a hidima wa addinin Musulunci. A garin nan duk wanda ya san abin da yake faruwa a cikin garin nan, in ka ga ɗan garin nan a filin nan, to in baka iya sarawa irin na sojoji ba, ka koya ka je ka sara mai, saboda ya bar duk wata hidima ya taho wannan hidima ta addinin Musulunci. Allah ya saka wa Malam Hassan, muna maka barka da zuwa wannan filin taro ɗin. A kai tsaye za mu kira ɗaya daga cikin ɗalibanmu saboda ta nashaɗa mana wannan fili da 'yan baitoci na Larabci, Malama Bilkisu Abdulrahman. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. منظومة النونية للإمام القحطاني. قل للطبيب الفيلسوف بزعمه إن الطبيعة علمها برهان. أين الطبيعة عند كونك نطفة في البطن إذ مشجت به المعاني؟ أين الطبيعة حين عدت عليقة في 40 و40 ثواني؟ أترى الطبيعة صورتك مصورا من بطن أمك واهي الأركان؟ أم فجرت لك باللبان ثديها فرضعتها حتى مضى الحولان؟ أم صيرت في والديك محبة فهما بما يرضيك مغتبطان؟ إن الرجال الناظرين إلى النساء مثل الكلاب تطوف باللهمان، إن لم تصن تلك اللحوم أسودها أكلت بلا عوض ولا أثمان. لا تقبلن من النساء مودة فقلوبهن سريعة الميلان. لا تتركن أحدا بأهلك خاليا فعلى النساء تقاتل الأخوان.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Hakika mutane masu yawan gaske na buƙatar ilimi mai inganci kuma suna da ƙishirwar ingantaccen ilimi musamman na addinin Musulunci. Abu Yasir Institute cibiya ce da ke samar da bidiyoyi masu ilmantarwa da suka jibinci fannoni daban-daban. Ku sani wannan tasha na gudana ne sanadiyar goyon bayan da mutane irin kuke bayarwa. Kar ku manta ku tura zuwa wasu domin al'umma su amfana. Ku tuna, ɗaukar nauyin ilimi na ɗaya daga cikin alkhairai masu gudana. Ana yi wa irin wannan kyauta da laƙabin sadaka mai gudana, ma'ana sadakatin jariya. Domin ba da gudunmawarku ko taimako, danna link ɗin da yake ƙasa cikin sashen description ko ku bibiye mu a donation page ɗinmu. Allah ya amshi kyautatawarmu ya kuma datar da mu baki ɗaya, amin. Abu Yasir Institute, ilimi da samar da ci gaba domin al'umma.